Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Kuma ya haifi ɗashi Tamlika. Ɗansa yana ɗan shekara 22. Wannan mahaifi na Tamlika ya ɗauke shi ya ajiye shi a garin. Saboda haka baban Tamlika ya yi suna a garin gaba ɗaya, kuma ana ce masa baban Tamlika. Gidan ma haka ake ce masa. Sai aka ce Tamlika ya je siyo abinci, amma ka yi ƙoƙari ka kiyaye kar mutane su gan mu su san da mu. A wannan tsakanin shekara 309 aka aiko Annabi Isa, izo i zamaninsa ya gama, har ma aka rubuta Almasihu nabiyullahi rasulullahi Almasihu, ko ina an sassa. Tamlika i fito iga duniyar gari ta canja, ya ga abubuwa duk ba inda ya sani ba, iga can rubutu, iga rubutu na Arabiya nan, iga ni kaza. Sai tambaya ce, kai da Kayanusu yana? Suka ce waye da Kayanusu? Ban san shi ba, tun ya daɗe da mutuwa ma da Kayanusu. To daga nan sai ya gangaro zo ya samu wannan tana yana sai da gurasa, wannan tana waina a cikin tanderu. Sai zo izaro wannan kuɗi, sai ce da mai gurasan nan, kai ba ni gurasa, ke ko ba mu waina. Sai wannan mai gurasa ya ce, kai ina ka samu wannan kuɗin? Ai sarkin garin nan ya haɗa kashe wannan kuɗin, domin manya ne suke kashewa ya hana su, yara ma kuma suna kashe ya hana, ko ba a samun wannan kuɗin a gun wani sai wanda ya fi kowa a cikin garin nan. Kai ya aka ka same shi? Sai ce ni dai kawai zuwa ne ka ban abinci. Ice to duk abincin da ike kasuwan nan wannan kuɗin ya gagare su, a takaicen gaya ba mai iya cin wannan kuɗin. Saboda haka ba za ka ban nan ba sai an je da kai gun sarki, dan in muka bari ka tafi da wannan kuɗin ba zai yiwu ba, kuma in muka baka abinci a kama mu da wannan kuɗin komai zai iya faruwa kanmu. Da Kayanusu ya zalunci wannan sarkin ya hana zalunci, in an kama ka da wannan kai azzalumi ne a gun sarkin. Yayi suka ce ai magana ta ƙare, aka riƙe shi kam a kai shi gun sarki.
Kada ku manta, wannan karatu yana zuwar muku ne daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
To Annabi Isa ya yi bayanin wa'annan matasa na Ashabul Kahfi, duk garin an san da su amma ba a san a ina suke ba. Lokacin da Tamlika ya je gun sarki, ce kai ya aka samu wannan kuɗin? Ya ce wannan kuɗi na ne, na sai da kaya ne. Ce kai tsaya, a duniya gaba ɗaya na ya ka je ka cinikin wannan a yanzu. Sai ce to ni dai kayana na siyar, kuma kayan ma da na siyar ba wasu kaya ne masu yawa ba, kuɗin na sa su a nan. Ice to kai ya sunanka? Ice sunana Tamlika. Ice Tamlika, eh Tamlika wanda muka sani a garin nan ko ba shi ba? Ice a ba shi ba ne. Sai ce to gaskiya wancan ma ba zai kai ba ne, sai dai in kana daga cikin wanda Annabi Isa ibada labari a kansu. Sai ce a ba na ciki. Sai ce aiko kana ciki in haka ne. Kaga ta tashi kenan. Sai ce saboda wannan kuɗin ba za a taɓa samunsa ba sai a gun waɗannan mutanen ko wani babban mutum. A taƙaice sai ice kana da nasaba a garin nan? Sai ce eto ba zan rasa nasaba ba. Sai ce to kai ne kawai, babanka ana ce ma baban Tamlika, ku zo mu tafi. Sai aka tafi gidansu. Akwai ɗansa ɗan shekara 25 wanda baban Tamlika ɗin ya ɗauko shi, ya haifi ɗa, shi ma ya fi ɗa, shi ma ya fi ɗa. To ‘ya'yan na ƙarshe guda uku, ɗaya shekararsa 90, ɗaya shekararsa 80, ɗaya shekararsa 100 da wani abu. Jikokin jikokinsa, amma shi yaro ne matashi gashi ba Yahude. Aka zo da shi aka ce to nan shine asalin gidan Tamlika, ina jikokin gidan? Aka fito da jikokin gidan. To akwai ɗan Tamlika ɗin wanda shi mahaifinka ya ɗauko, kaga waɗannan dattawan, to jikokin jikokinka ne hawa na uku. Sai ce a ba ni ba ne. Suka ce kai ne mana, kuma an ce da mu kuna da yawa, in baka faɗi inda kuke ba ba za ku ban nan ba. Sai ce to mu mun je gun Ubangiji ya ɓoye mu, kuma yanzu kuna so ku fito da mu, Mu zo mu shiga wata matsala. Kai kun san daɗe ku a nan wannan kogon? Ba ku san kun daɗe ba, tun ba ma garin nan kuke. Sai gida ɗaiɗaiku, wa'annan suka zo, wa'annan suka zo, har ta zo kanmu. Tun gun yana daji. Ya ce to muna da yawa, gaskiya ne. Aka lallaɓa shi ito izo inuna, suna ganin mutanen suka roƙi Allah, wa'annan mutane, Allah, wa'annan mutane kan su mana kaza, kan su mana. Aka zo aka yi su fito, suka ce su wallahi ba su fito daga nan ba. Su gaskiyar magana sai dai kawai a ba su abin da suka roƙa, a yi musu addu'a suna cikin dutsen nan. Su ba za a zo a kashe su ba, ba za a zo a karkatar da su gabarin Allah da suka fahimce shi ba. Suka ƙi fitowa kuwa, suka roƙi Allah, Allah ka sha makantar da su gabarinmu. Allah ko sai ya sa musu hijabi. Tamlika izo ya shiga, aka rasa ina suke. Ga dutsen ƙofar kogon Allah ya ɓatar da ita don ya nuna waɗannan nasa ne, kuma ya karɓa addu'arsu. Dan manzo Allah ce in kai na Allah ne da ka ce Allah ai kaza, sai ce an yi, kai ma an nace ka yi kake yi. Wannan dama al'ada Allah ce. To a taƙaice suka zauna cikin wannan dutse, ana nan ana nan ana nan, sai aka rabe gida biyu. Wasu Ruma suka zo suka ce ai wa'annan ƴaƴansu ne, mutanensu ne. Wa'annan sarki da muminai suka ce nasu ne. Ƙur'ani ce aka yi rigima tsakanin ɓangaren guda biyu. Muka ɗau nasara muka ba da ita ga wannan ɓangare na muminai, aka ragargaza wa'ancan don yaƙi aka yi akan dole sai wa'ancan Yahudawan sun riƙe ‘yan uwansu. Su kuma wa'annan suka ce ai tun da sun karɓi addini mun fahimci akan tauhidi suke, ‘yan uwanmu ne, sun ba cikin ‘yan uwan ku shirka kuke, mu ba ma shirka, muna tauhidin Annabi Isa. Saboda haka a ƙarshe dai suka rungumi wa'annan mutane. Kullum ana buɗawa a ga sun mutu ba su mutu ba har suka mutu. Allah ya kashe su mutuwa ta sosai. Sarkin nan sai ya ce a zo a shiga, aka shiga ciki. Da an shiga cikin dutsen sai a rasa su. Sarkin izo baki da jama'a sai ya ce Ubangiji ba za mu yi wa'annan mutane don mu wulaƙanta su ba, don mu suturta su ne. Ya akwatuna manya-manya guda bakwai aka yi musu cin baki da azurfa. Aka ɗauki ɗaya bayan ɗaya aka sassaka su. Aka zo aka yi rami, aka yi musu jana'iza. Dama tun daga Annabi Isa har izuwa kan Annabi Muhammadu ba a sallar gawa, sai dai a yi ma kabari a gyara shi kawai, kowa ya tashi tafiyarsa. To a wannan lokacin suka sa akwati aka rufe, aka kyautata, aka zo aka zana bakin wajen, aka rubuta sunayensu. Bayan an gama sai sarkin ya mafarki, Tamlika zo ce kai yaya an sa mu a gidanmu na ƙasa muna jin daɗi muna jin rahama, ka zo ka tono mu ka ɗauke mu ka ƙarƙama mu cikin wani abu, zafi ya jiƙa mu jagab, yanzu gumi yana nema ya cika kunnenmu da bakinmu, za mu kai ƙara ka gun Ubangiji, in kana ganin ka taimaka mana ba taimakon mu kai ba. Sarki ifarka izo tara mutane ce to kun ji abin da na ji, a je a tono ɗaya don a gani. Ana tono ɗaya kan a ɗago akwatin ruwa ne irin ka zuba sharkaf. Shi sa Annabi Muhammad ya ce wannan kabarin da Allah ya ce ai rahama ne a cikinsa, baka sani ba ne, rahama ne tsungum a ciki. A ɗan wani ba kuɗin ne ka a sa ka ai azaba aka saka a cikinsa. A tona ƙasar a sa ka, kai dai ya zama kana bin Allah, kana bin Allah, kana jin nauyin Allah, daidai gwargwadon dokokin Allah kana bi. In Allah ya zana layi mara kyau kakka ƙetara masa, in yi shata mai kyau shiga. Wannan shine abin da Allah yake so. Aka ciccire su, aka sake musu kabari a cikin dai kafin, aka shirya su, aka laya su, hatta karensu da aka sa Allah sai da aka ciro shi, baka ga gumi a jikin karen ba, ya jike jagab wannan akwatin da aka yi. Duk sarkin ya sa aka fitar da su. Daga nan sai sarki ce to tunda mun gane wannan, duk wanne mutu a cikin mu an daina saka shi a cikin wani tsumman wani abu, dukkansa ba za a sa shi ba, a tona ƙasar a sa, haka ubangijin yake buƙata. Shikenan ko na ita ce al'adar mamaci, in ka mutu a tona ƙasa a saka ka, daga kai sai aikinka. In kai aiki mai kyau za ka ga mai kyau, sai dai in baka ga in baka mai kyau ba to shine ba za ga mai kyau ba. Dan shi Annabi Muhammadu ya isar da sako, ya ce wallahi kabari ya fi duk wata daula ta duniya kyau da daɗin zama da daɗin kwanciya. Hira fa Allah yake turo mala'iku su rinka yi da kai a cikin kabarinka in ka ba Allah ka kyautata masa. To amma dama an baka ba Allah ba ne, dama an san kabari bala'i ne, musifa ne, wuta ike zama, a haɗa ka da macizai da kunamai, ba abin da babu a cikin kabari. Haka manzo Allah ya ce, ya ce amma fa rawdatun min riyadil janna, dausayi ne daga dausayin aljanna in abata in ka ba Allah.
Amma hurmatun min hufurin nari, wani rami ne daga ramuta in asaita, in ka saba Allah. To Allah ka tsare mu, Allah ya saka da alheri, Allah ya maimaita mana. Duk wanda ya zo na Allah ya biya bukatunsa. Na
Allah ya saka da alkhairi. Abinda aka faɗa, Allah Ubangiji ya ƙara mana biyayya akan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A mai tambaya yana tambaya akan, ni ban ma yi nazarin ba. Na'am, yana cewa akan tasbihi ne, ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko kuma ina wajen ne? Yana tambaya akan subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi da subhana rabbiyal azim wa bihamdi, yake cewa ai mana bayani akan wannan tasbihin da ake a sujada da ruku'u. Allah ya ƙara lafiya.
To fassara su ko kuma bigiran da ake yin su. To na farko dai subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, kowa dama ya san kalma ce ta tsarki ko? Tsarki ya tabbata ga Ubangiji maɗaukaki da godiya a gare shi. Duk abin da Allahu ibaka, abin da yake so kai ma godiya. Shi sa ce in kai sujada ka ajiye goshinka ka ce subhana rabbiya a'la wa bihamdihi, Allah zai ce ya bawa na subhana ni ne, rabbiyal a'la ni ne, hamdihi ma kuma ni ne. Sai Allah ce mala'iku ku rubuta adadin harafin wannan kalmar. Sai su rubuta. In kalma ɗaya ka faɗa, da yake za ka iya ɗaya, za ka iya uku, za ka iya biyar, za ka iya bakwai, za ka iya tara, ya danganta da limaminka. In limamin mai daɗewa ne, kai tasbihi iya daɗewa. Idan mai saurin ɗagowa ne, shikenan in kai ɗaya ko uku ya ishe ka. An gane ai. Sannan ita kuma ana faɗar ta dama a cikin sujada ne. Allah subhanahu wataala in kai uku za a rubuta adadin harfanta. An ce suna zama fitilu a ranar alkiyama, za su bi mutum a gaba, su bi ka a baya, in kawo siraɗi su rinka haska kama. Da yake shi siraɗi yana da matsala, maganin siraɗi subhana rabbiya a'la wa bihamdihi. Shi sa ake so a kyautata faɗarta kuma a nutsi yayin faɗarta ta. In ka zo baya bari ka faɗa wuta, ko da za ka shige siraɗin ka wahala. Dan manzo Allah ce na ga wasu a siraɗi da rarrafe suka shige, wasu kuma da durƙushe suke tafiya a tsugune kamar mai tsallan kwaɗo haka yake shigewa. Wani kuma an yayyakushe shi, wani an kakkarce shi, wani ƙwarangwal zai shiga aljanna. Sai komai nasa ya ƙare, a nan ake ɗaure shi a kan wannan siraɗin. Amma duk girmanka, duk matsayinka, duk darajarka a gun Allah sai ka bi ƙasa kuma wuta ne. Wani zai shige kamar kyautawar ido, wani annabi ce kamar ka sha ruwa mai daɗi kana linshe ido, haka zai bi kan siraɗi yana jin daɗin tafiya a kansa. To kaga kowanne kowanne daban ne. In an faɗi wancan azaba to kuma akwai wata rahama wanda Allah ake haskaka musu. Kana faɗar subhana rabbiya a'la wa bihamdihi, to wanka zo siraɗi ma sai ka ce subhana rabbiya a'la wa bihamdihi, ya rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim. To haka zaka je har ka shige siraɗi, ba wani ɗan waigi da zai tsare maka hanya. Allah ka samu dace. Subhana rabbiya azim wa bihamdihi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji mai girma da godiyarsa. Shi kuma ana yin sa a ruku'i. Idan mutum yana faɗan wannan a ruku'i kuma ina kallon inda zai sujada, dan ba a so kai ruku'i ka rinka kallon can inda za ka ajiye goshinka, nan ake so kalla. Haka ma kana tsaye, annabi ya ce ka ajiye ganinka ba abasaraka mawdu'u sujudika, ka ajiye ganinka inda za ka sujada haka har ka gama sallah, haka ake buƙatar ka. Kar ka kalli can ko ka kalli nan, ko a inda ka san za ka ajiye goshinka a nan za ka kallata. To idan ka faɗi wannan kalma an ka je cikin kabari, manzo Allah ce wannan subhana rabbiya azim wa bihamdihi ita za ta haska kama kabarinka, gabas ɗinsa, yamma, kudu, arewa, kayi bakuntaka dama da ƙasa, ko ina ɗinka ƙasa ne, gabas, yamma, kudu, arewa, sama, ƙasa, duk ƙasa ne a tare da kai. Manzo Allah ce subhana rabbiya azim wa bihamdihi, sai ta buɗa maka kabarinka, sai kamar an busa shi, sai gan kamar a cikin rumfan nan a ta matse ma, kamar da ganin zuwa can na ƙarshen can.
Haka za gun sarari a cikin kabarinka, ka ganka kuma akan shimfiɗa, kawai sai dai ka ji kalma tana fita, subhana rabbiya azim wa bihamdi, kai ma sai ka rinka cafa. To sai ta ɗauke ma yunwa, ta ɗauke ma ƙishirwa, ta ɗauke ma komai. Sai kai shekara 100 sai ka tamkar sakan ɗaya kai. To ya za a kwanciyar kabari ta dame ka? Ba za ta dame ka ba, saboda tasbihi da kake. To shine wannan a takaici. Yauwa.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta biyu yake cewa idan zan yi salatin annabi da istighfari da hailala sai na yi niyya? Allah ya ƙara lafiya.
To kala biyu ne, akwai na ɗariƙa, akwai na kayi kawai ba sai kai niyya ba. An gane, tunda an ce innamal amalu bin niyyati wa inna malikul limri'in ma nawa. Niyya dai an sani dama a zuciya take, kamar inda aka sani ko duk niyya a zuciya ake kudirce ta. Na taɓa faɗa, wani ya aika min da test cewa na ce ba a niyya za a yi sallah. Ai akwai wani mai littafi, na ce na san wannan littafin, amma wannan littafin mu'allaki ne, wani littafi majmu'un niyya ikawan. Na ce to ai shi wannan littafin ni ma tun ina yaro na san shi, amma littafin ba hadisi ba ne, ba ƙur'ani ba ne, ba faɗan wani malami ne babba a duniya wanne ya fita ba. In za ka yi sallah, Allahumma inni nawaitu ada sallati kaza, na ce ba wannan manzon Allah bai taɓa yi ba, bai koyar da shi ba, sabai ba su koyar da shi ba. Na ce amma malamin ya ƙoƙari ya ce ga yanda za a yi, amma kar ka ce manzon Allah ne ya yi ko ya ce ai. Kaga in kai wannan kayi mai kayi kuskure. Amma wani malami ne ya ɗauki innamal a'malu bin niyyati ifassara irin basirarsa da fasahar da Allah ya bashi, amma ba zai ce annabi ya ce in za ka yi sallah ka ce Allahumma inni nawaitu ada a sallatu zuru ko asar ko kaza kaza, sannan ka ce iqtida bil Imamu Allah kawai, babu wannan a ciki. Da akwai wannan da sabai mun ga sun ce iqtida'a bi Muhammadu Rasulullahi, ba su taba yi ba. To saboda haka kai in ka zo ka ce ayi, sai ka ce a irin ra'ayinka da ka hango don ka taimaka mutane, to sai a ce to malami ne Allah ya bashi fahimta, sai a bi ka a wannan. Ba sa na ce maka ba niyya ba, a'a, na ce ma niyya a zuciya take, ana ƙudurcewa ne a zuciya. In liman ɗinka mai ɗagowa ne, ka zo ka tsaya sai ka ce Allahumma inni nawaitu, tun ya ɗago ya rabu da kai. Ba ɗagowa zai ba, to ɗagowa zai rabu da kai in mai sauran ɗagowa ne. Amma dama ka ƙudurce za ka bauta wa Allah, za ka yi sallah a zuwa, kana zuwa kawai sai ka yi kabar Allah, shikenan. Wasu malaman suka ce za ka ce iqtida bil imama, amma ba shi a rubuce, ina faɗa wannan. Wasu malaman sun faɗa, amma a hadisi babu, bari a Qur'ani, an gane ai. To wannan shine. Saboda haka in za ka yi tasbihi, manzo Allah ya ce ku yi tasbihi, Allah ya ce ku yi tasbihi, manzo Allah ya ce ku yi tasbihi sama da guda 100, ku yi istighfari sama da guda 100. Wata ruwa ya ce ina yin 100, wata ruwa ina yin sama da 70. An gane ai. Amma ba wata niyya da ta zo da annabi ike cewa ya yi niyyar tasbihi, ko sahabi ce ne niyyar tasbihi, ba haka ake ba. Amma akwai na ɗariƙa, duk ɗariƙoƙin nan kowanne akwai irin niyyarsa, amma malamin ne ya tsara. In za ka yi ka zauna ka yi ɗariƙar Shehu Tijjani, za ka ce iqtida abi shekina Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. An fahimci wannan ai, amma shi ne i kawo shi akan kansa ai, an fahimci wannan ai. To haka ma Sidi Abdulkadir radiyallahu anhu, haka ma Shehu Abdulsalam Lasamal Faituri, haka irin wa'annan bayan Allah waliyan, kowanne akwai ɗariƙarsa da ifitar. In za ka zauna wazifa sai ka ce ina koyi da shehi na Sheikh Ahmad Tijjani, ko shehi na Sidi Abdulkadiri, ko shehi na Sheikh Abdul Lasamar Faituri, suna da yawa. Kowanne in za ka yi wannan. Amma in bar da wannan dan ka za ka yi tasbihi subhanallah, abu duniya da abun da ke cikinta abun Allah. Akwai hadisin ma da manzo Allah, hadisin Buhari, yace in kai wannan tasbihi guda 100, Allah zai ji nauyin ya tambaye ka ran alkiyama me ka aikata. Duk wani zunubin ka Allah ya karɓe kawai, shikenan wannan tasbihin. To kaga haka istighfari, Manzo Allah ce istighfari yana cinye zunufi kamar inda wuta take cinye kirare bushashe. Saboda haka manzo Allah ya matsa sabai su yawaita daga istighfari. Ba abin da ya saura ga mutum inda yana istighfari, Allah yana sa wannan istighfari cinye zunufinsa. An gane ai. Saboda haka ka yi istighfarin ka 100, ka yi 1000, ka yi 10,000, daidai da iyawarka. In 10 za ka yi ma ka yi, in 5 ma za ka yi ka yi, in ma ɗaya ne ka yi, ka bi dai umarni. Amma dai annabi ya ce yana tuba kullum sau 100. To tunda annabi mara zunubi ya tuba sau 100, to kai kuma sai kai kan hisabi nawa ya kamata ka yi. To mara zunubi ne ko ya tuba sau 100, kai mai laifi nawa za ka yi? Kaga sai kai kanka hisabi, kai kana da laifi kala kala daban-daban, ko babu wannan sai kuɓuta ga barin zunubi a gun Allah. Na taɓa faɗa a nan, sahabi ne izo ce, ya Rasulullahi, ka ce wanda ya tasbihi ya istighfari yana koma kamar a lokacin babarsa ta fiye shi. Ice gaskiya ne. Ice to ya ma'aikin Allah, za a gida ne istighfari ne istighfari, yanzu kaga a gaban ka gani yau na koma kamar inda babata ta haife ni. Sai ga Jibril ya zo ya ce Allah ya ce to daga gidan da ya istighfarin zuwa nan yawa Allah laifi, amma ya ɗaga kafarsa ta dama, aka ce tagu, yana ɗaga sai ga wata tururuwa ya karare mata kafa, ya lotsa mata wannan kundin, ya fasa mata baki, tana ya Allahu ya ina na'am na'am na'am, shi bai ji ba. In ta zo gaban Allah ta ce kai mata haka, ya za ka yi a gaban Allah? Shi yasa ba a kuɓuta daga zunubi, kawai kai dai kai ta istighfarin, Allah ya sa a dace. Wannan kawai shine, ba wani mutum wanda zai ce ya kuɓuta ga barin zunubi a gun Allah, babu shi, sai dai na wani ifo na Allah ka samu dace. Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya yake cewa jinin haila da nifasi da janaba dokar su duk ɗaya ne? Allah ya ƙara lafiya.
Duk dokar su ɗaya ne, duk wanka ne, kuma wankan duk iri ɗaya. Haila, nifasi, janaba, duk wanka ɗaya ne, kuma duk iri ɗaya ne wankan, kuma ruwan duk iri ɗaya ne. An gane, duk ruwa mai tsarki muɗalaki ake sawa. Yanda za a yi wankan haila haka za a yi na nifasi, haka za a yi kuma wankan janaba shi ma. Yawwa, duk haka ne gaba ɗaya. Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi. Nan kuma gyaran baki ne. Wa hasbiyallahu wa ni'mal wakil ko kuma hasbunallahu wa ni'mal wakil, in ji mai tambaya.
To wa'annan duk sun zuwa Qur'ani duk ɗaya ne. Hasbiyallahu wa ni'mal wakilu, Allah ya ishe ni, madalla da wannan na dogara da shi. Hasbunallahu, Allah ya ishe mu, kai jam'i. An gane ai. Wannan idan kai ka sa kowa yan uwanka muminai, wancan kuma kai kayi khasa a kanka kawai kake maganas. Hasbiyallahu, Allah ya ishe ni, wa ni'mal wakil, madalla da wannan na dogara da shi. Wannan kuma hasbunallahu, Allah ya ishe mu, wa ni'mal wakil, madalla da madogara. To kaga in kai wannan yayi ko in kai wancan yayi, amma in kai wannan zaka samu, in ka bi wa'annan hasbunallahu to za a baka adadin ladan duk wa'anda kaiwa. Ka san Allah na da wata gwaninta. In ka ce Allah ya ji kanwa ne ya gafarta masa, sai Allah ce shi ma ku ce an ji kansa an gafarta masa. Shi sa ake so in kai kanka addu'a kai wani ma addu'a. Idan sahabbai za su je aikin Maka, sai manzo Allah ce ku zo da Allah kar ku manta da ni, ku shigar da ni, ni ma ku yi min addu'a. Annaba haka yake cewa, dan a me dan ai koyi da shi. Kake tunanin kai babba ne ko kai mai wani abu ne, a ga annabi yayi to kai waye? Kai ma sai kai ko? To Allah ya sa mu dace, Allah ya maimaita mana. Assalamu alaikum.
A ya isa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai malam gida lafiya. Duk wanda ya zo nan Allah mai da shi gida lafiya, alfarman manzon Allah. Da fatan kuma Allah ya ƙara shehu lafiya game da larure-larure da kuma yi a baya. Kuma yanayin rahin zuwan shehu mutane sukan ɗanga bai zo ba satuttuka da suka wuce. To wallahi yanayi ne ga larura ga uzurce-uzurce da suka faru. Ana ba mutane haƙuri ga gayyata kuma da aka yi wasu wuraren ma duk ba a je ba. To Allah ya saka da alkhairi jama'a ga baki ɗaya da suka yi gurin nan. To kuma shi zai mana addu'a ga baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Je salati 10 ga annabi. Allah ka musu rahama, wanda muke tare da su Allah ka raba mu da su lafiya, bukatunmu na alkhairi da nasu Allah ka biya mu da su, Allah ka sa mu cika da imani.
Allah ka kyauta ƙarshen mu, Allah ka sa ƙarshen mu kyakkyawa ne, Allah ka rufe asirin mu duniya da lahira. Duk mana ƙasar mu Allah ka ba mu zaman lafiya, jihar mu Allah ka ba mu zaman lafiya, 'yan kasuwan mu Allah ka sa albarka cikin kasuwanci, abin ki duka Allah ka tsare, duk wanda izo nan Allah ya sada shi da rahama. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Mu karanta Fatiha da Alam Nashara. Bismillahir. Duk ya san bukatun, Allah ka biya. Allah ya ce in aka kama kafa da annabi Muhammadu aka yi tawassuli da shi, duk abin da aka roƙa Allah yana biya. To Allah mun kama kafa da annabi Muhammadu, ɗinnan bayinka ne suna da buƙata iri-iri, kuma Allah kai ne alimun bi zati sudur, kai ne mafi sani abin da ke duk zukatan kowa nan, kowa da irin bukatarsa. Kuma dama ka ce hada hadar bayinka ba ta rikita ka, kowa kana sane da shi, kana ganin bukatunsa kuma kana biya masa. To Allah mun miƙo ta fadar manzan Allah ya miƙo ta gunka, Allah ka biya mana dan kadarin annabi Muhammadu. Duk abin da kowa ya kudirce a nan Allah ka sani, Allah ka sada shi da biyan buƙata. Nasa ne, na 'ya'yansa ne, na matansa ne, na iyayensa ne, Allah ka sani, Allah ka biya. Na makota ne, na 'yan uwa ne, Allahu ka sani, Allah ka biya, amma dan kadarin annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Mu karanta Fatiha da salatu 10 ga annabi. Bismillahir rahmanir rahim. Da dare dukkan bukatu Allah ka biya. Masu wannan majalisi da suke ta ƙoƙari Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙarfi gwiwarsu, Allah ya musu ta goma shi da aikin alheri har ma annabi alaihi salatu wassalam. Dukkan abin ki Allah ka tsare. Bisirul Fatiha. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.